Bari in gaya muku wani sirri. Za ka daɗe baka kawo wa mace wani abin da take son sa a duniya ba irin tsire. Wai aka ce wai me ya fi raina cin tsiren mata. Suna da wahala ka ga mace ba ta son tsire. Araba, da Allah haka ne ko ba ka wani? Suna buƙatar tsire. Haka kuma Allah ya yi su. Yawwa. To wanda ya samu dama, kaga bayan abinci sai ya kyautata. Ko ba ka ba ne, lokaci bayan lokaci. Wani lokacin ma kai ta maza ka siyo din, kana jin ƙanshin kana so ka ce ku je ku abin nan. Ka ƙyale su su gyara, kai kuma ka je ka rungumi kaddara a ɗaki ka ta birgima. Min babu lisani da kyautatawa kenan. Wani lokacin ba tsire za ka siyo ba, akwai waɗannan abubuwan wanda ake na bakin hanya na masu haka, an gane su ai, ko sai na faɗi sunan su, a haka suke kullum galiban. Yawwa, in ka je sai ka ta jawowa, ana nadewa, ana karyawa, kakakas kakakas, ana sarawa, ana nadewa, kai manya manyan ledodi. Ai za ga yara jiran ka suke kai baba bai dawo ba, ba za mu yi bacci ba, saboda kana shigowa da abubuwa. Wannan ihsan kyautatawa ne. In ka zo wucewa ta wani babban shago mai kyau da madara mai lafiya, ko ba ka wani da ya ka cika musu leda ba, ka ce ku ta zubawa, a zare a biya kawai, a bada ATM a zare kuɗin me a ciki, ko ba Allah zai kawo gidanka ya zama masha Allah. Duk bayan ɗan lokaci kana musu welfare, to sai ga in kai tafiya sai a ce Allah ya sa ka dawo. Idan ka ɗan yi nisa sai a ce a babanmu har yau bai dawo ba, ana cikiya saboda kana ba da abubuwa. Amma in ka zama mai ƙwauro, wallahi al'azimu malam, ba wanda yake la marhaban bika ne. Ba a maka.